Bismillahi Rahmanir Rahim. Inuwar Gajimare, kashi na 17. Mu baka mana komai ba, asali ma abin da ka mana shimfiɗar hanya ka mana, saboda gyara mu'amalarmu da mutane. Sai dai ka sani, ka cutar da su cutarwa mafi muni da tsanani. Ka tafi ka bar baya da ƙura, domin ƙalubalen da suka fuskanta, irin abin da ko a cikin labari ba mu ci karo da shi ba ne. Allah ne ya ƙaddara musu sauran rayuwa a gaba, shi yasa har yanzu suke raye. Nan suka faɗa masa abin da ya faru da su tun bayan tafiyarsa, har zuwa ƙona su da aka yi, da kuma labarin da suka ba su bayan barinsu garin. Kuka yake kamar ransa zai fita, yana jin tarin zaluncin da ya aikata a kansu. Ni ne silar komai, ni ne azzalumin da ya wanzar da zalunci a cikin rayuwarsu. Ya Allah, ta ina zan fara neman wannan sauƙin? Ta ina zan nemi yafiyarsu? Ya faɗi cikin kuka, jikinsa na rawa kamar zai faɗi. Ba abin da zai gagara, insha Allah za ta yafe maka. Ka je kan lokaci ya ƙure maka, Malam Liman ya faɗa. Cikin sanyin jiki ya shiga motarsa, suna ɗaga masa hannu har ya fice a garin. Tun da ya shiga motar hawaye yake sauka a fuskarsa, yana jin kamar ba za su yafe masa ba, duk da ƙwarin gwiwa da mutanen garin suka bashi. Gudun da yake yasa isa garin ana sallah a zahar, wannan dalilin yasa ya samu wani masallaci ya tsayar da motarsa. Alwala ya a lokacin, ya kalli yadda jikinsa ya yi dukun-dukun, jini duk ya bushe, ya ɓata masa kayansa. Tabbas yana jin gaban jikinsa suna masa ciwo, amma kuma tashin hankalin da yake ciki ya mantar da shi dalilin da ya sa ciwon. Gidan wanka ya nema ya biya ya wanka, sannan ya sauya wani kayan. A lokacin wata ƙaramar waya take ta faman ƙara a cikin motar. Ɗaukaye ya ga dai wayarsa ce da yake amfani da ita wajen kiran mutanen gida. Shi ya ma manta da ya baro su cikin tashin hankali, domin abin da ke gare shi ya girma nasu tashin hankalin. Wayarsa ta ƙara yin ƙara, hakan ya sa shi kallon allon wayar. Sunan Dad ya gani yana ta yawo a jiki. Cikin sanyin jiki ya ɗauki wayar. Kana ina, Abid? Ya tambaye shi muryarsa da tashin hankali. Yawu ya haɗe mai ɗaci a bakinsa. Kaduna. Cikin mamaki ya sake jin muryar tasa. Me kake yi a Kaduna, Abid? Me ka tafi babu masu tsaro a tare da kai? Ka bar mu cikin tashin hankali. Zan dawo, Dad. Ina ƙoƙarin sauke nauyin da na ɗaukar wa kaina ne. Akwai wani nauyi da ka ɗaukar wa kanka bayan na iyalinka? Duk wani nauyi da zaka sauke a duniyan nan, na kula da iyalinka ne, Abid. Ka da ka kula da yarinyarka wadda take tsananin son kulawa a yanzu. Dad, ku ai kuna nan. Za ku kula da Nuri fiye da yadda zan kula da ita. Amma kuma haƙƙin da na ɗauka a kaina, dole ni zan nemi sassaucinsa ga wanda na ɗora wa shi. Ka taya ni addu'a, Dad. Ka taya ni roƙon Allah ya yafe min zunuban da na aikata. Ya ƙarasa magana cikin rawan murya. Me ke faruwa da kai, Abid? Akwai wani abu da kake ɓoye mana ko? Haƙƙi, Dad. Haƙƙi ne ke bibiya ta. Don Allah ka taya ni addu'a, kada ka bincike ni a yanzu. Ya ƙarasa magana yana kashe kira. Wayar gaba ɗaya ma ya kashe yana saka ta a aljihu. Yayin da Dad ya ta kiransa, amma yana jin wayar a kashe. Hankalinsa tashe ƙwarai, don bai taɓa ganin Abid a cikin yanayi irin wannan ba. Sai dai koma me yake faruwa, shi dai yana addu'ar Allah ya kawo masa sauƙi, kamar yadda ya roƙi addu'a daga gare shi. Bayan ya yi sallah ya nemi adireshin gidan Imran Yasir Nasar. Kasancewarsa babban mutum wanda mutane suka san shi, ya sa bai sha wahalar samun gidan ba. Don daga yanayin unguwar da yake shiga, jikin Abid ya yi sanyi. Duk yawon barikin da yake a ƙasar nan, bai taɓa ganin natsatsiyar unguwa irin wannan ba. Ta ko ina matakan tsaro ne suke caji wanda ke shigarta. Hakan ya kawo masa tsaiko, har sai da ya fidda takardar shaidarsa ta aiki, sannan suka shiga sara masa suna ba shi hanya. Wani a cikin jami'an tsaron ne ya masa jagora har zuwa gidan Dr. Imran. Gidan da ya fi kowane gida girma a unguwar da tsari, nan jami'in 'yan sandan ya nuna masa. Kai ya jinjina yana danna ƙararrawar motarsa, wanda ya sa masu gadin gidan leƙowa. Sai dai ganin motar wanda ba su sani ba ne ya sa ba su buɗe gate ɗin ba, har sai da ɗan sandan ya fita ya musu bayani. A nan suka buɗe wangalelan gate ɗin gidan. Ya Rabbi, Abid ya faɗi lokacin da yake cusa hancin motarsa zuwa cikin gidan. Yana ganin ƙurewar ƙasa da dukiyar da aka gama narka a gidan. Daga nan idanuwansa ya sauka akan wasu ‘yan mata guda biyu, kyawawa kamar ‘ya'yan Larabawa. Sai dai ɗaya a ciki ta ninka ɗayar kyau, amma kuma duk da haka za a iya kiransu da yaya da ƙanwa. Bugun zuciyarsa ne ya ƙaru lokacin da idonsa ya sauka akan mafi kyau a cikinsu. Ya daɗe da tsaida motarsa, amma kuma ya kasa motsawa daga cikin motar. Ƙaryata idanunsa yake da ganin kyan da babu irinsa a duk yawonsa na duniya. Bugun da zuciyarsa kuma take ya ƙara hauhawa fiye da na kowane lokaci. Da kyar ya iya shahada ya fito daga motar, yana jin kamar iska za ta ɗauke shi, saboda rashin ƙarfin da yake tare da shi. A hankali ya fara aje takunsa yana nufar inda 'yan matan suke zaune akan fararen kujeru da kofuna a gabansu. Sai yanzu ya tuna rabon da ya sha ruwa, ya manta, balle kuma abinci. Assalamu alaikum, ya faɗi cikin muryarsa da ta gama dishewa da bushewa. Ɗaya ce ta amsa a cikinsu, yayin da Kyakkyawa ke duba wani ɗan ƙaramin littafi a gabanta. Don Allah, Khadijatu ƙanwar Ishak nake nema. Ajiye littafin ɗaya ta yi a hankali, ta ɗago da fararen idanuwanta masu girma ta ɗora akan fuskarsa, wanda shi ma a lokacin hankalinsa ya koma kanta. A tare gabansu ya buga da ƙarfi sanadin haɗuwar idanunsu. Ko da za ta shekara 1000 a duniya, ba za ta taɓa manta wannan fuskar ba. Fuskar da ta kassara rayuwarta, ta ya galgala mata bururrukanta a duniya. Jikinta ya ɗauki rawa tana dafe kanta da ke shirin barazanar ɓallewa saboda sara matan da yake a lokaci guda. Khadijatu, me ya faru? Da ya budurwar ta faɗi. Sai dai ina, ba ta san me take cewa ba. Idanuwanta suka shiga yawata a cikin baƙin kundin da ya shafe dukkanin farin cikin rayuwarta. Tsohon hoton da take ƙoƙarin rufiya da buɗewa ne ya shiga dawo mata akan fuskarta kamar a lokacin yake faruwa. Ya Allah, Aisha, kaina zai fashe, ta faɗi da ƴar ƙaramar muryarta, numfashinta na fita sama-sama. Ƙara sa kusa da ita Aisha ta tana riƙe ta gami da jijjiga ta da dukkanin ƙarfinta. Khadijatu, me ya faru dan Allah? Shi ne maganar da take cikin tashin hankali, amma bata iya bata amsa ba. A hankali numfashinta da take ta faman riƙewa ya ƙara yawan fita. Hotunan da take gani a idanunta suka ɗauke, duhu ya mamaye wajen ganin nata. Wayyo Allah, ku taimaka mana, Khadijatu na! Aisha ta faɗi da dukkanin ƙarfinta. Hakan ya ja hankalin mutanen gidan suka fito a guje. Ganin halin da take ciki sa suka shige ciki da ita. Kasancewar Imran na gida, shi da Anwar suka fara ƙoƙarin ceto rayuwarta. Yayin da mutanen gidan suke ta kai kawo, banda Aisha da ta cika musu kunne da ihu, har sai da baba ya daka mata tsawa sannan ta yi shiru. Shi dai Abi jikinsa ya ƙara yin sanyi, musamman da ya ga yadda gidan ya cika da dangi duk saboda ta suma. Ga hankalinsa da ya tsananin tashi. Babu wanda ya san da zuwansa, balle ya nuna damuwarsa a kansa. Bayan wani lokaci, duk mutanen suna zaune a babban falon. Sun sa Khadija a gaba da tambayar me ya fara ta suma. Amma ta yi shiru ba ta yi magana ba, saboda ba za ta iya faɗar kowaye ta gani ba. Ke Indo, me ya tsorata ta ta irin wannan suma? Baba ya tambaye ta yana kafe ta da idanuwa. Idanuwa ta fara yawata da shi a cikin falon, sai ta ga duk mutanen wajen sun zira mata ido suna jira su ji daga gare ta. Idanta ya sauka akan Abid da shi ma yake kallonta. Hannunta ta ɗaga ta nuna Abid. Wannan mutumin ne ya zo yana neman ta. Bayan ta gan shi ne kuma ta riƙe kanta, daga nan ta suma. Sai a lokacin hankalinsu ya koma kan shi. Da mamaki suke kallon shi. Dan du zamansu ba su san da wanzuwarsa a gidan ba. Yaro, waye kai? A ina ka san tare ka zo neman ta? Kansa ya sunkuyar ƙasa yana jin zuciyarsa kamar ana caccaka masa allura. Ta ina ma zai fara faɗar waye shi? Ce musu zai shi ne ya lalata musu rayuwar yarinyar su? Ya tarwatsa mata duniyarta? Ko kuwa ce musu zai shi ne azzalumin mutumin da ya keta martabarta? Bai taɓa sanin a rayuwarsa akwai irin wannan kunyar ba. Bai taɓa tunanin zai ji tsoro kamar yadda yake ji yanzu ba. Ya Allah, ya faɗi da sautin da bai furta da ƙarfi ba sai iyaka kunnensa kawai. Ya yi ajiyar zuciya. Kai muke sauraro duka, Abu Yasir ya faɗi bayan ya gama nazartar yanayin yaron. Fuskarsa ya shafa da tafukan hannunsa yana jin gumi na tsatsafowa a jikinsa. Duk da sanyin na'urar sanyaya ɗakin da ke wajen, hakan bai hana shi yin gumi ba. Ni abokinta ne. Aboki kuma, suka faɗa a tare suna kallon fuskarsa. Kai ya gyaɗa musu don ba su tabbacin maganarsa. Ƙarya kake, duk duniya nan Khadijatu ba ta da abokin da ya wuce ni. A cikin rayuwar Khadijatu babu kalmar ƙawa balle aboki. Waye kai? Me ya kaka gidanmu da har ka shiga rayuwarta ta suma? Ishaq ya faɗi cikin hargowa, yana jin kamar ya make mutumin, jin shi ne silar sumata. Duda ida ya girme masa, amma gani yake tsab zai iya kikkifa masa mari. Don Allah ko zan iya magana da Khadijatu ita kaɗai? Abid ya faɗa, don kowane kuzarinsa ya riga da ya ƙare. Yanzu ya manta da cewar shi soja ne wanda ke riƙe da akalan manyan sojoji a bayansa. Yayin da yake ganin kansa a matsayin ɗan ƙaramin ɓerar da namun daji suka zagaye shi suna farautar rayuwarsa. Babu wannan damar. Duk abin da za ka faɗa mata ka faɗe shi a nan. Ba ma ɓoye iyayenmu komai da ya shafi rayuwarmu. Matsalar mu tasu ce, tare muke haƙa mu binne. Ishaq ya sake faɗa. Kallonsa Abide ya ga yadda yake kafe shi da idanuwa. Ko ba a faɗa masa ba, ya san wannan shine Ishaq, yayan Khadijatu.
Shine mutumin da yake jin tsoro da kunyar haɗuwarsu fiye ma da Khadijatun da iyayenta. Sauka ya akan kafet ɗin da yake, ya ƙarasa gaban Khadijatu da ke binsa da kallo tun bayan da ya fara magana. Gwiwoyinsa ya zube a ƙasa yana haɗa hannayensa waje ɗaya. Hawayen da bai shirya saukarsa ba suka fara zuba. Na san kin gane ni. Na san kin riƙe fuskata tunda har gani na sa kika suma. Wannan ya ankarar da ni fuskata ba za ta taɓa gogewa a cikin zuciyarki ba. Ya yi shiru yana kallon yanayinta da take kallonsa ba tare da ta yi magana ba. Haka kuma bata motsa ba, balle ya sa ran za ta masa magana. Na san laifin da na miki laifi ne mai girma, wanda ya wuce a kira shi da laifi, sai dai zalunci da na wanzar da shi a bisa son zuciyata. A yau gani a gabanki na kawo kaina. Ban san ya kika ji a zuciyarki ba. Amma tabbas na fara tono ramin da na gina shi da kaina. Gada zaluncin da na haɗa ta, ta rikita ta afka da ni a cikinta. Don Allah Khadija ki yafe min abin da na miki. Don Allah ki yafe min kuskuren da na aikata a kanki a shekarun da suka wuce. Kallon su mutanen falon suke, suna mamakin magana da Abid yake. Suna kallon Khadijatu da son jin abin da za ta faɗa. Murmushi tai wanda ya sa kumatunta suka lotsa. Hakan kuma ya ba sauran mutanen falon mamaki. Abu ne mai wahala Khadijatu ta yi murmushi mai tsayi haka. Amma sai gashi yanzu tana yi har kumatunta na lotsawa. Zuciyar Abid ta tsananta buga lokacin da take murmushin. Zai iya cewa bai taɓa ganin wani mutum a duniya da murmushi ya masa kyau ba kamar Khadijatun da ke gabansa. Idanuwansa kuma sun shagala da kallon fuskarta. Waye kai? Me yasa kake neman yafiyata? Ta tambaye shi har lokacin murmushin na kan fuskarta. Kamewa ya daga durƙushen da yake, yana kallonta. Fuskarsa na sauya daga kallon da yake mata zuwa na mamaki, kamar yadda su ma mutanen falon suke mata kallon mamaki. Kallon da yake kamar wani soko ya kasa yin magana, sai nuna kansa yake bakinsa na rawa. Waye ni kika ce? Ya faɗi cikin rawan murya da mamaki ya fara cika ta. Kai ta gyaɗa masa har lokacin fuskar ta ɗauke take da murmushi. A ina ka san da kake neman yafiyata? Yanzu kam ya wuce ƙarfin mamaki. Tsoro ne ya kama shi jin idanuwan mutanen falon na yawo a jikinsa. Ina tunanin na samu matsala a adireshin da aka bani, ba wajen ki ya kamata na zo ba. Amma kuma ni ce wadda ka tambaya ai. Ta yi saurin bashi amsa tana kafe shi da manyan idanunta, wanda kalarsa ta ƙara sauya daga farare zuwa ja. Idan har ke ce, na tabbatar kin san ko ni waye. Me yasa kuma kike ƙara son neman sanin waye ni? Dan Allah Khadija take yafe min. Kada ki hukunta ni akan rashin sanin ko ni waye a wajenki. Kallon Ishak ta da shi ma yake kallonta, yana jin zuciyarsa kamar an cinna mata wuta, saboda haushin mutumin da bai san alaƙarsa da ƙanwarsa ba. Hannu ta ɗaga masa alamun ya zo, hakan yasa ya zo wajenta. Tashi ta a hankali ta ba Ishak ɗin wajen da take zaune. Ya naka tambaye shi waye shi, don kai ma kana son saninsa, musamman da ya kasance duk abin da ya shafe ni, kana fi na saninsa kafin na san shi. Tana gama faɗin hakan ta wuce za ta bar falon. Idan na ce ni ne mutumin da na miki fyaɗe shekara 6 za ki tuna ni? Jack ta tsaya daga tafiyar da take, kamar yadda mutanen falon suka tashi tsaye daga zaunen da suke. Kallonsa suke suna kallon Khadijatun da ta jiyo a lokacin tana haɗa hannayenta a ƙirji, har lokacin fuskarta da murmushi a cikinta. Har yanzu ban tuna ka ba, kai kuma gashi ba kai kama da mugu ba, balle ne da kai ne mutumin da ka min fyaɗe shekara 6 da ta wuce. Goshinsa ya buga da hannunsa yana jin wani sabon tozarci na ƙara lulluɓe shi. Raina hankalin da yake gani a tare da Khadijatu ya zarta tunaninsa. Murmushi take a bakinta yayin da idanuwanta suke aika masa da kallon tsana mai yawa. Kallonta ya sake ya ga ita ma shi take kallo, duk da mutanen da suke cikin falon. Wallahi da gaske ni ne mutumin da na miki fyaɗe. Dan Allah ki tsaya ki yafe min. Dan Allah ka. Shakar da ya ji an yi wa wuyansa ne ya sa shi yin shiru, yana ƙoƙarin ƙwatar wuyansa daga riƙon da aka masa. Amma kuma hannunsa ya gaza ƙwacewa. Kallon wanda ya shaƙe shi yayi, yana mamakin ƙarfin da yake tare da mamallakin hannun. Sai dai ga mamakinsa, Ishak ya gani. Idanuwansa sun kaɗa sun yi ja, jijiyoyin kansa sun fito raɗo-raɗo. Ko ina na jikinsa rawa yake. Bai gama mamaki ba, ya ji ya ɗaga shi ya buga shi da ƙasa. Kafin ya gama tsinkewa da mamakin ƙarfinsa, ya fara jin duka ta ko'ina a gefen fuskarsa hagu da dama. Kafin wani lokaci jini ya wanke fuskarsa. Ganin dai da gaske Ishak zai iya kisan kai, ya sa su Abi Imran da Anwar suka yi ƙoƙarin ɗaga shi, amma fur suka kasa. Don Allah baban Indo ka zo ka taimaka mana kar ya kisan kai, ya ɗauki zunubin da ba nasa ba. Abi Imran ya faɗa, saboda sun kasa ɓamɓare Ishak a jikin Abid. Ba su taɓa tunanin yana da ƙarfi haka ba. Ku sake ni Abi, ku ƙyale ni na kashe shi.
Irin waɗannan mutanen ba su da wata rana da amfani da za su yi wa mutum a duniya. Ishak ya faɗi hawa yana zuba a kan fuskarsa saboda ɓacin ran da yake ji a zuciyarsa. Da kyar su uku suka zare shi daga jikin Abid da baya numfashi sosai. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya ji an ɓamɓare shi daga jikinsa. Yana jin kamar dai a kwanakin ajalinsa ke kusantowa a gare shi. Da ma kun bari ya kashe ni. Duk da na san ko da ya kashe ni, ba zai huce baƙin cikin da na sa shi a cikin shekaru 6 ba. Kai ya girgiza yana ƙoƙarin kallon fuskokin mutanen da ke falon, wanda ko ba a faɗa masa ba, ya san tsanarsa ce male-male akan fuskokinsu. Na aikata zalunci a kanku. Na cuci rayuwar yarinyar da bata gama sanin kanta ba. Sai gashi daga ƙarshe zaluncin ya dawo kaina. Daga ƙarshe dai na girbi abin da na shuka. Na tsinke mugunyar ɓarnar da na aikata. A yanzu kaico nake da rayuwata da duniyata da ta cika da duhu da sarƙaƙiya. Wannan shine lokaci na farko da nake jin ina ma mutuwa ta ɗauke ni tun kafin na san kaina. Kuka ya ɓalle masa, hakan ya sa ya yi shiru, har sai da ya mai isarsa sannan ya yi shiru. Da a ce ban lalata rayuwar Khadijatu ba, da wani bai farmaki rayuwar ‘yata ba. Da tun farko na yaƙi da zuciyata akan abin da nake ji, da ban jefa yarinyata a cikin komar mugaye ba. Sharrin da na aikata ya dawo gare ni ya duƙunƙune rayuwata. Ina ji a raina da matan farko ban zama wanzaje ba a duniya. Akwai abu da yawa da yake zama ƙaddararre, amma ni kuma sai na zama tsanin rubutu akan ƙaddarar ‘yata. Don Allah ku yafe min, ko ahalina za su tsira daga mugun ɓarnar da za ta kunno musu a gaba. Yau an lalata rayuwar ‘yata ‘yar shekara 6. Ban san me zai faru ba kuma a nan gaba idan har ba ku yafe min ba. Abid ya faɗi cikin sarƙewar murya, numfashinsa ya fara fita sama-sama. Anwar, kawo akwatin gaggawa, Abi Imran ya faɗi cikin sauri, ganin yadda jini ya ci gaba da zuba a jikinsa, ga kuma numfashinsa na fita akai-akai. Ganin halin da yake cike sa jikin mutanen falon ya yi sanyi, masu rauni a cikinsa suka fara kuka. Musamman jin an yi wa yarinyarsa 'yar shekara 6 fyaɗe. Wace rayuwa muke ciki a wannan duniya? Ya Allah, ina mutane za su kai haƙƙi a kansu? Ummi ta faɗi tana shara hawaye a fuskarta. Lallai idan kana raye a duniyar nan baka ga komai ba. Amma ta faɗi ita ma tana shafa fuskarta da tafukan hannunta. Shi kansa Ishak jikinsa ya yi sanyi jin abin da ya faru da yarinyar mutumin. Yarinya 'yar shekara 6 a duniya aka yi wa fyaɗe? To ya rayuwarta za ta kasance yanzu? Tambayar da yawa kansa kenan cikin sanyin murya. Ya kalli fuskar Khadijatu da har lokacin bai tantance yanayinta ba. Shi mamaki ma yake da murmushin ya ƙi bacewa akan fuskarta har lokacin. Ƙarasawa ya kusa da ita ya dafa ta saboda tsoron da yake ji na ganin ko gizo ba ta yi ba. Khadijatu na, ya faɗa yana dafa kafaɗarta. Ta ɗago da kanta tana kallonsa. Yayana, ta faɗi tana murmushin da ya kasa sanin na meye. Rungume ta yi a jikinsa yana bubuga kafaɗarta, amma kuma ko gizo ba ta yi ba. Asali ma bata ƙanƙame shi kamar yadda ta saba masa ba. Sakinta yana kallon fuskarta da ta fara sauyawa. Zo mu je ki zauna, ya faɗi yana riƙo hannunta zuwa wata kujera ya zauna da ita. Bata motsa ba, har ya zauna shi ma, ya kwantar da kanta akan cinyarsa yana shafawa. Ko ba a faɗa masa ba, ya san Khadijatu ba ta cikin nutsuwa a yanzu. Duk abin da yake faruwa hankalinta baya tare da ita. Zai iya kasancewa mamakin da ke kanta, bai bari ta yi tunani akan wanda ke gabanta ba, ko kuma tsoron da take ta yaƙar zuciyarta ne a cikinsa ya sa zuciyarta ta gama bushewa. Bayan wani lokaci Abid ya dawo da hankalinsa. Abinci Abi Imran ya tasa shi a gaba ya bashi kamar ɗansa, amma kuma ya kasa ƙwaƙwaran ci. Bai fi cokali uku ba ya ce ya ƙoshi. Ka ƙara, don yunwa na barazanar naɗe maka uwar hanjinka. Abi Imran ya faɗi cikin murmushi. Karɓa ya ci kaɗan, ya kawar da kansa. Na ƙoshi Abba, don Allah ka ce wa Khadijatu ta yafe min. Ya faɗi hawa yana biyo bayan maganarsa. Ruwa ya miƙa masa ya sha, sannan ya kalle shi. Ba ni labarinka, waye kai? Me yasa ka lalata min rayuwar ‘yata? Abi Imran ya faɗa yana tsoke fuska kamar ba shi ne ya bashi abinci ba. Labarinsa da na iyayensa ya bashi har zuwa dalilin yi wa Khadijatu fyaɗe da kuma abin da ya faru na rayuwarsa da ‘yarsa. Zuwa garin Tony da dukan da suka masa kafin suka bashi adireshin Khadijatu. Jinjina kai Abi Imran yayi yana jin tausayin yarinyarsa da aka kasara mata rayuwa. Ba zan ce komai ba a yanzu, amma kuma ga Khadijatu nan. Kana iya tambayar ta. Idan har ta yafe maka, ni ma zan yafe maka. Dalilin abin da ya sami ‘yarka, ka ji abin da ni ma na ji a tawa zuciyar. Allah yana da adalci akan bayansa, yana kuma karɓar addu'an wanda aka zalunta da sauri. Shi yasa tun kafin a je lahira, yake hisabi a duniya kafin kuma a je can gabansa. A matsayina na uba, na yi alhini, amma kuma na ji daɗi da ka ji zafin da na ji a zuciyata. Sai dai ban sani ba ko da ka zalunta za ta yafe maka.
Kamar yadda ba zan iya cewa ta yafe maka ba, don mai ciwo shi ya san inda yake masa zafi. Tashi Abide ya je gaban Khadijata a karo na biyu. Dan Allah Khadijatu ki yafe min, ba dan halina ba, ba dan na isa ba, sai dan girman ƙaddara da ta ratso a kaina. Yanzu a shirye nake na aure ki, na gyara kuskuren da na aikata a gare ki. Zan goge duk wani baƙin fenti da na shafa a jikinki. Na dawo miki da martabarki. Na tsaya a gabanki a lokacin da kike buƙatar kariyata. Na miki inuwa a lokacin da rana ta sauka a kanki. Na zame miki lema a lokacin da ruwa zai sauka a jikinki. Don Allah ki bani damar gyara kuskuren da na aikata a kanki. Ya faɗi yana haɗa hannayensa waje ɗaya. Murmushi ta ta miƙa masa hannunta ɗaya. Bani, me zan baki Khadijatu? Martaba da ka ƙwace daga gare ni. Rufaffiyar ƙofar da ka ɓalla da kuma jinka nake so ka maido min da ita. Alfahari na nake so ka damun da shi. Idodin mutanen wajen suka zuba a kansa suna kallon su, yayin da shi kuma yake girgiza kansa. Ba zan iya dawo miki da wannan ba Khadijatu. Tashi ta tsaye tana kallon sa, murmushi na sauka akan fuskarta. Tunda har ba za ka iya damun da wannan ba, kaga kenan baka cancanci na yafe maka ba. Ni ma ba zan iya yafe maka ba, kamar da yadda ba za ka iya damun da abin da ka ƙwace a gare ni ba. Tana gama faɗin hakan ta wuce da sauri, ta bar falon. Duk kiran da yake mata bata saurare shi ba. Ƙoƙarin bin ta ya shiga yi, Ishak ya dakatar da shi. Durƙusawa a tsakiyar falon yana kuka, yana buga hannunsa a ƙasa. Wai na ce, Kun ga wannan abin? Kun ga wannan fyaɗen? Wallahi wadda aka yi wa, ita ce kaɗai za ta gaya muku yaya ciwonsa yake. Ita ce kaɗai za ta iya faɗin yaya ƙuncinsa da baƙin cikinsa yake. Ai ta Khadijatin ne, idan har ba zai iya dawo mata da martabarta da ya sa ƙarfi ya ƙwata ba, bai cancanci yafiya ba. To, Allah dai ya fishe mu sharrin sheɗan, ya raba mu da biye wa son zuciya. Ko ya za a ƙarƙe? Kada ku manta, Abid ya baro ƙura a baya, don har yanzu iyalinsa da mahaifansa ba su san wani hali yake ciki ba. Shin me zai ce musu idan ya koma? Zai faɗa musu zunubin da ya aikata kai tsaye? Ya za su kalli abin? Matarsa za ta iya jurewa? ‘Yarsa za ta rayu ma? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.